Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, game da abin da wannan G-Fresh yake da shi da tinkiyar matan Arewa, tun a baya mun gaya muku, wato Allah yana musu istidraj ne, wato talala ake musu su gama tsiyarsu, na ce wallahi sai Allah ya jarabce su. Kuma shi yanzu wannan ba ƙaramin jarabta ba ce. Idan kun koma a baya, ai akwai wata da ta yi wa matar shi comment take cewa in ita ce matar shi wannan G-Fresh ɗin, wallahi ba za ta iya jure wannan dabbanci da barikanci da yake a gabanta yana rungumar mata ba. Ta ce wallahi in ita ce sai ta kashe shi G-Fresh ɗin. In ma yana bacci ta sa mishi fetur ta zuba mai wuta ko ta caka mishi wuƙa, kamar yadda yake faruwa a yanzu. To in banda dabba ne shi, formula ce ta ba matar tashi ko wacce zai aura a nan gaba. Da wannan muke tabbatar muku da cewa daga cikin jarabtan da Allah zai iya wa shi wannan G-Fresh, wato zai iya auro matar da ƙarshe ita ce za ta kashe shi. Wallahi Allah fa ba abun wasa ba ne. Wannan abin da yake yana ganin kamar yana so a yi ta magana akan shi ne, yana trending ko wani abu da ya kama da haka, ko yana ganin abu ne na wasa. Da masu goya masa baya da limaman ma da suke ɗaura waɗannan aure, mutanen da aure ɗin baya katange su daga barin zina, me amfanin su? Kai yanzu har kana wai kokwanto a ce ma Allah ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurima zalika 'ala almu'minin. Ya mace mutu hajji ba mai aji mai hankali kilasi, mata da aka san su da tsafta da kyankyami ma, a ce yanzu ka duba yadda yake daduma musu baki. Dan Allah ka duba yadda yake musu. Na san duk wata mace mai kima da mutunci za ta ji baƙin ciki da damuwa da G-Fresh mai da mata kamar dabbobi, haka yake jawo su, ya saki wannan ya kori wannan, yana timbele. Asali dama aurensa da suke abu biyu ne, ko dai neman shahara na social media, ko kuma wato bariki ce da wannan zinace-zinacen yake wato ƙayatar da ita ta sami ‘yanci ta rayuwa, ba zai hana ta ba. Wacan muka ce zai buɗe mata shafi ko ta buɗe, in abu ya faru ya fito shafin sai magana, ta fito shafin ta magana. Ita ma yanzu wannan haka ne zai faru. Kun ga ba a santa ba sosai, ko kuma la Allah iskancin ta bai kai da ake tunani ba ko? To yanzu ku jira ku gani, za ta ƙara lalacewa, kuma su ma sai sun zo yanzu sun yi kamar da suke da sauran matan shi na baya, sai an rabu uwa ka ubanka. Ku jira ku gani. Wato shi wulaƙanta sunnar Manzon Allah, manzon Allah yana daga cikin mutanen da kaf babu wanda Allah ya fi so kamar Annabi Muhammad. Annabi ya kwaɗaitar da sunna, yau a ce babu kada abin wasa ko wulaƙantawa sai aure. Sai a fake da sunan aure, sai ka ga jahilai sun ce ai aure ne, matarsa ce ko sauransu, sai ya samu lasisi da zai ci mutuncin addinin musulunci. To wallahi duk kai ka gama. Wannan magana da na gaya muku, da kai da tinkiyar matan arewa, sai Allah ya jarabce ku, sai kun zama aya wa al'umma. Da haka ku fara kallon wace ce ta aure shi ɗin, ku kalli suwaye suka ba shi auren, suwaye abokan angon, suwaye suke ziga shi a auren. Da haka Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba shi kaɗai za ta shafa ba. Kai ka san in ba malamai masu son zuciya ba, marasa hankali ma waliyan, waye zai zo ya zauna ci zai ƙara ɗaura G-Fresh da tinkiyar matan arewa aure? Wannan ta auri wannan ta saki wannan, shi ma ya auri wannan ya saki wannan. Duk wata mace mai kima da mutunci mai addini tana jin damuwa in ta ga wannan abu. Me abin burgewa? Ka kalli G-Fresh sosai, wallahi akwai macen da ko shi kaɗai rage a duniya ba ta aure shi ba. Hakan yana nuna mata ba su da kima, ba su da daraja, takalmi ma fi su daraja kenan. Wallahi ƙarya ne. Akwai mata masu mutunci da kima waɗanda wallahi ko kallon bidiyon su ma ba su iya tsaya suna yi ba. Balantana su yi following ɗinsa ko kuma har ma su je za su iya auren wannan uban 'ya'ya. Dama aure ne na bariki kawai, zina ce, zaman zina. In ma an shafa fatiya ko an biya sadaki, wannan auren fa baya katange su daga zinace zinace. Babu wata mace da za ta auri G-Fresh ko tinkiyar matan arewa, namiji ya aure ta ba tare da yayi nadama a ƙarshe ba. Saboda wannan zunufin da fitinan da wulaƙanta abin da annabi ya dinga kwaɗaitarwa, shi zai sa wannan zunufin ya shafe ka. Da haka wannan abu ne sananne, ko mai ilimi ko jahili ya san ƙarshen dai wannan auren dama a rabu ne babu daɗi, ya ƙara nemo wata. Amma dai tabbas sai ya nemo wata ƙarshe ita za ta kashe shi.
Sai Allah ya jarabce su ba. A ina ga muku wannan gaskiya ne, yaƙini muke da shi da Allah. Kuma za a zo lokacin za ku dinga tuna wannan ko ku maimaita wannan bidiyo ɗin. Allah ka sa mu dace.